والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية والخسائل المصطفوية نا الإمام أبو عيسى الترمذي a masallacin Sahabu Bawura Street, Karewa Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 10, kuma za mu tashi babu ma ja a fi sifati saifi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yana bayani akan siffofin takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi arba'atu ahadith, akwai hadisai guda huɗu a ciki. A zamanin da yana da wuya a ce mutum ba da takobi, yana da wahala, ko don yaƙi ko don ka kare kanka. So da ka duk wanda yake tafiya tafiye-tafiye da ƙafa ake yi ko da raƙumi da sauransu. To ko yanzu za ka ga mutanen jeji, mutanen da suke rayuwa a jeji ba sa rabuwa da takobi. Makiyayi ba rabuwa da takobi, ko dai ya sari ganye ko ta shagga ko ta dabba ta fito masa ko wani ɗan ta'adda ko makamancin wannan. So yana buƙatan kare kansa da makami. To amma mutanen gari ba su cika yawo da takobi ba, sai dai al'adar mutanen Yaman. Mutanen Yaman ko a Sana'a mutum yake yana ado da takobi, ya zama kamar wani abun ado ne. Ko a babban birnin Yaman yake za ka ga in yayi ado zai ɗan sa takobi a ɗan gefensa haka, wani guntun takobi. Takobin manzala sassawa na yaƙi ne. Hadisi na farko, haddathana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن قتادة عن أنس قال كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. وانا حديث قتادة لك أنس بن مالك رضي الله عنه قال يتي كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، marikin takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance min fiddatin, na azurfa ne. Wato inda ake riƙewan an kewaye wurin da azurfa. Kenan ya halatta mariƙin takobinka ya zama na azurfa. Mun san takobi da ƙarfe ake yin sa, amma inda za ka riƙe shi ɗin ka masa ado da azurfa ya halatta. Wannan hadisi ingantacce ne. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Mu'az bin Hisham qala haddathani abi an Qatada an Sa'id ibn Abi al-Hasan al-Basri قال كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. Wannan hadisin kama hadisin da ya gabata ne. Mariƙin takobin manzo Allah sama na azurfa ne. Wannan ado ne, maimakon ya zama na ƙarfi. حدثنا أبو جعفر محمد بن صدران البصري قال حدثنا طالب بن حجير عن هود وهو ابن عبد الله بن سعيد عن جده قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. وانا حديث ضعيف ne, bai inganta ba. Hadisin Talib bin Hujair daga Hud, shine Abdullahi bin Sa'id, daga kakansa ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makkata, Makka, yawmal fatahi, ranan da aka buɗe Makka da yaƙi. Wa ala saifihi zahabun, a takobinsa, akan takobinsa akwai zinari, wa fiddatun, da azurfa. Qala talibun, talib ya ce fa sa'altuhu anil fidda, sai na tambaye shi to yaya azurfan, a ina ya sa ta? Faqala kanat qabi'atu saifi fidda, mariƙin takobin azurfa ne. To cewa mariƙin takobin azurfa ne, wannan akwai hadisai ingantattu wanda muka karanta a baya. Amma cewa akwai zinari a takobinsa, wanda bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Da wannan ne wasu malamai suka kafa hujja halatta kai wa takobinka ado da zinari. Mun sani ado da zinari haramun. To da ya inganta sai ya zama halal. Ya halatta ko mariƙin ko wani wuri kai wa takobinka ado da zinari. Amma tunda bai inganta ba, to ba za a yi ado da zinari ba. Kamar yadda ba za ka yi kwanon zinari na cin abincinka ba, ko kofin zinari, ko mace ko namiji, saboda almabozarancin ya yi yawa. Zinari yadda yake da tsada, A ce takobi ne aka yi da zinari ko aka mara ado da zinari, to wannan adon ya yi yawa. Saboda haka zinari mata ne suke ado da zinari, saboda dama su iyayen ado ne, amma namiji baya ado da zinari. Sannan su ma matan ba za su yi gadon zinari ba, ko kujeran zinari, ko kwanon cin abinci, ko cokali na zinari, haramun ne. Sai dai cokali mai ruwan zinari, wato a samu wani fenti wanda ya kama da zinari, sai ka yi wa abin nan gidanka ko motarka ko wani abu da kake amfani da shi, amma ba shi gold ɗin ba. Shi gold ɗin baya halatta saboda zai zama almabozaranci. Wanda suka ce halatta a yi sun kafa dalili da wannan hadisin, sai dai babu dalili na wannan abu ga wannan hadisi. Wasu malamai suka ce a farko ne ya amfani da zinari a takobinsa, daga baya kuma ya bari da aka haramta zinari. Sai ka ce to ai ba buƙatan wannan ma, tunda hadisin bai inganta ba shikenan, bai inganta ba kawai. Duk hadisin da bai inganta ba to ba zai zama hujja ba. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad ibn Shuja'in al-Baghdadi qala haddathana Abu Ubaidah al-Haddad an Usman ibn Sa'd عن ابن سيرين قال صنعت سيفي على سيف سمرة بن جندب، وزعم سمرة أنه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان حنفيا. شيما أن حديث ضعيف حديث حديث أبو عبيدة الحداد. الحداد شيني مكيري مين كيرا مكيرا كرفي كيرا، daga Usman bin Sa'ad, daga Ibn Sirin, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce sanatu saifi, na kera takobi na ala saifi Samurata bin Jundab, a bisa kamanni na takobin Samura bin Jundab. Shi kuma sahabi ne Samuratu bin Jundab. Yace ala saifi ai ala shakli saifi Samura, a bisa kamannin takobin Samura, haka ne nawa. Wa za'ama Samura, Samura yariya annahu sana'a saifahu, cewa ya kera takobinsa ala saifi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a bisa kamannin takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za'ama tana zuwa da ma'anan qala, ya faɗa, inda ya inganta sai a ce ya faɗa kawai. Wa kana hanafiyan, ya ce takobinsa ba hanafi ne, ma'ana kiran Banu Hanifa ne, wata kabila ne Banu Hanifa, kabilan su Musailamatul Kazzab, su suka kera wannan takobi. To sun iya kiran takobi mai kyau, amma hadisin da'ifi ne. Abinda babin ya koya mana, manzala sallama yayi wa takobinsa ado da azurfa, ya halatta mariƙin takobinsa azurfa ne, saboda a ƙawata azurfan kamar yadda ake zubbe da azurfa. Ya halatta takobinka ka sa masa azurfa, amma ban da zinari. Babu ma ja'a fi sifati dir'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayanin siffan silken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce rigan ƙarfe ta yaƙi. Manzon Allah sallallahu yana da riga na ƙarfe na yaƙi. Amfaninsa in an harbe ka da kibiya bere huda ka ba. Sannan ko saranka aka yi da takobi zai bugi ƙarfe ne, zai bugi riga ne, in ma mashi ne zai bugi riga. Saboda haka wannan wata kariya ne na wurin yaƙi, rigan yaƙi kenan. Saboda haka akwai abubuwa guda uku da ake amfani da su a wajen yaƙi don kariya. Akwai riga ta ƙarfe da ake sawa, sannan kuma akwai hulan kwano saboda kar a harbe ka taka, sannan akwai garkuwa a turus, shine wanda ake riƙewa saboda kariyan fiska. Shi kuma in an harbo takobin bayan da za a yi ka kauce a kibiyan, sai ka kare shi da wannan rigan ƙarfe, abin nan da garkuwa, sai bugi garkuwan sai ya koma. Duka wannan Allah bai kaddara zai same ka ba, sai ya kare ka, sai zama kariya ga wancan abu. Yace wa fi hadithan, akwai hadisai guda biyu a cikin sa, a cikin wannan babin. Hadisin farko, haddathana Abu Sa'id Abdullah ibn Sa'id al-Ashaj قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن عوام قال كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فنهض إلى الصخرة فلم يستطع، فأقعد طلحة تحته، فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة. قال فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحة. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne, hadisin Yahya bin Abbad bin Abdullahi bin Zubair.
Yahaya dan Abbad ya ce ya an abi, ya karbo daga babansa, waye kenan? Abbad bin Abdullahi bin Zubair. An jaddihi, daga kakansa, daga kakan waye kenan? Shi Abbad ya karbo daga kakan Yahaya, shine Abdullahi bin Zubair, shi kuma sahabi ne. Shi kuma shine Abdullahi bin Zubair, shi kuma ya karbo an Zubair bin Awam. To Zubair bin Awam din shi ma sahabi ne. Shi Abdullahi bin Zubair yana daga cikin shigaru sahaba, ƙananan sahabbai. Yana cikin abadila, yaran sahabbai masu suna Abdullahi kuma wanda suka yi fice a cikin sahabbai suka yi ilimi. Akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai kuma Abdullahi bin Amr bin As. To shi Abdullahi bin Zubair din ya karbo daga babansa Zubair ibn al-Awam. Shi kuma babban sahabi ne, yana daga cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, mutum 10 da aka musu albishir da aljanna. Az-Zubair bin Awam yana wato ainihin yana ciki, kuma shine yake auren Asma'u binti Abi Bakr, Asma'u yar Abubakar, kuma sun haifi da Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair qala ya ce kana ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud dir'ani, ya kasance tare da manzo sama ranar yaƙin Uhud dir'ani, sulke guda biyu, ba ma ɗaya ba, biyu ya maka. A zai halatta ka samu kariya a wurin yaƙi, ba za ka miƙa kanka ne kawai a kashe ka ba, iya ƙoƙarin ka za a yi kar a kashe ka, don an fi ƙarfin ka a kashe ka ka yi shahada, ba za ka kutsa a cikin mutuwa wani. A'a, kaga ba silke ɗayan ya ga bai zai wadatar ba, sai ƙara guda ɗaya. To kaga wannan shine al-akhdhu bil asbabi la yunafi tawakkul, wato riko da sababi baya kore tawakkali. Ka shiga ɗakin ka ka kulle ka sa sakata saboda kada wani ɗan ta'adda ya shiga. To baya kore wai baka yi tawakkali ga Allah ba, duk abin da zai same ka in Allah ya kaddara zai same ka, baya kore wannan. Ka yi imani da kaddara, ka yi tawakkali ga Allah, kuma za ka yi riko da sababi. Shi yasa wajen yaƙin ake sa sulke, ake sa hulan kwano, ake riƙe garkuwa, ake ɓuya a bayan duwatsu. In an harba sai a ɓuya, ta yadda kai abokin gaba in ka harbo kuma ba za ka samu mutum ba. To duka wannan ba a kore tawakkali. Kamar neman kuɗi ne ko neman ilimi, ka tashi ka nemi ilimi, in Allah ya kaddara za ka yi, za ka yi. Ka tashi ka nemi kuɗi, in Allah ya kaddara maka za ka yi kuɗi, za ka yi. Amma ba za ka zauna ka miƙe ƙafa ka ce in Allah ya kaddara ni mai kuɗi ne ai zan yi kuɗi, don Allah ya kaddara zan zama malami zan zama. A wannan ba tawakkali ba ne, ƙarya ne. Yasa sai na Umar da ya samu wasu a masallaci suna zaune, ba sa zuwa gona, ba sa zuwa kasuwa, ba sa sana'a, ya tambaya ce su waye wa'annan? Aka ce ai mutawakkilun ne, masu dogaro ga Allah ne. Ya ce ƙarya suke, ba masu mutawakkilun ne, masu tawakkalin ƙarya ne. Mai tawakkali ga Allah ya ce shine wanda zai je gona ya yi huɗa, ya tona rami, ya zuba iri, sai ya bunne, ya yi tawakkali ga Allah, Allah shine zai tsirar masa da wannan. A haka haka yana noma yana gyarawa har ya samu. Wanda zai je ya buɗe kayan kasuwansa ya tallata shi, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai kawo masa kwastoma. Ko ya buɗe wurin sana'ansa, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai kawo masa wanda zai kawo masa aiki. To wannan shine tawakkali ga Allah. Amma kawai kai kana zaune baka neman arziki ka ce wai za ka yi arziki, to wannan tawakkalin ƙarya ne. Shine sai na yake cewa ma talabul ma'ishati bit tamanni walakin alqi dalwaka fi dila'i taji'ka bi mil'iha yawman fa yawman taji'ka bi ham'atin wa qalil ma'i. Yace neman arziki ba wai buri ba ne, a kawai mu ayin Allah yadda zuwa shekara kaza 2030 za mu yi arziki, duk wannan shirme ne kawai. Yace ka jefa guganka cikin guguna, ma'ana ka je ka yi sana'a yadda kowa yake, ka je ka nema. Yace in ka jefa gugan cikin guguna, wata ran za ta zo maka da ruwa, wata ran ta zo maka da taɓo da ruwa ɗan kaɗan, wata ran ka samu da yawa, wata ran ka samu kaɗan, wata ran ka sha wahala da yawa ka samu kaɗan, haka haka in Allah ya kaddara za ka yi arzikin sai ka yi. To haka shi ma neman ilimi, manzo sun ce al-ilmu bit ta'allum, neman ilimi, yin ilimi da neman sa ne, sai an nema ake samu. In dai kai ba annabi ba ne, annaba ne ake musu wahayi. To manzo sama sai ya sa sulke guda biyu, wato ɗaya ciki da ta sama kenan, duk rigunan ƙarfe ne. Fa nahaba ila sakharati falam yastati. Fa nahaba, sai ya zabura, ila sakhara, zuwa ga fan dutse wanda yake gaban dutsen Uhudu. Don ya faru a ranar Uhudu. Falam yastati, bai iya tashi ba saboda nauyin wato sulken da kuma raunin da aka ji masa. Wannan sakhara shine dutsen da yake gaban dutsen Uhudu. In ka je ziyara, kana ziyartan kabarin wanda suka yi shahada, In ka fuskanci kabarin, bayan ka akwai dutsen Uhud, za ka ga ana ta hawansa ana hotuna, wanda shi ake cewa sakhra. To lokacin an yi ta yaɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an kashe shi a yaƙin. To shine sai ya zabura zai hau wannan dutsen ya nuna musu cewa yana raye, sai ya kasa. To yayi fa aqa'ada Dalhata, sai ya kwantar da Dalha, ai ya zaunar da Dalha. Dalhatu bin Ubaidillah shi ma yana daga cikin ɗaya daga cikin wanda aka yi albishir da aljanna, mutum 10, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi albishir da aljanna. Ta tawo a ƙasansa sai ya haushi, ya hau bayansa. Saboda haka fasa'ada nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya haushi hastastawa ala sakhara, har ya daidaita akan dutse. Wato kamar za ka wani wuri ba matakala, sai ka ce wani ya sunkuya, sai ka haushi, sai ka haura. To haka haka yi. Kala sai ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sama yana cewa aujaba Talha, Talha ya wajabta samun aljanna. Wato Talha dan aljanna ne. Abin da ya faru kuma lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, Uhudu an yi a shekara ta uku ne bayan an yaƙin Badar. Da aka yaƙin Badar aka ji wa kafurai ciwo, a kashe musu mutane da yawa, tun 70 aka ribato 70, kuma su 700 ne, su 1000 suka kama hanya za su je su yaƙi abin da za su je su yaƙi manzala sallallahu. Mutum 300 ƙabilan Banu Zuhra suka kauce, suka ce su ba za su je ba. 700 suka je, su kuma sahabbai su 313, amma suka ci galba a kansu. Da addu'ar da manzo sama yayi ta yi, aka turo musu mala'iku suka taimaka musu. To wannan raunin da aka ji wa kafiran, suka ce to sai sun rama a yaƙin, sai sun rama shekara mai zuwa. Shine a shekara ta uku sai suka tafi Makka, suka je a Madina kai afuwa, za su diran ma manzo Allah sallama su kurmushe shi shi da sahabbansa. To shine sai manzo sama sai ya shawara da sahabbansa, ya ce to mutane nan gashi nan suna zuwa, yanzu yaya za mu yi? Mu fita bayan gari mu tare su, ko mu zauna a cikin gari mu lallaɓe a loko loko kuna, in kafur yayi kuna kawai sai ji an ɗauke shi. To munafukai sai suka ce mu zauna a cikin gari. Kaga an zauna, in a gidanka kake ma ba a san ka fito ko baka fito. So kuma sahabbai suka ce, sauran sahabbai suka ce a fita, musamman wanda ba su je yaƙin Badar ba, suka ce ya Rasulullahi, ranar da muke jira ta zo, ga ta nan ta zo, ina maganar zama, a fita kawai a tare su. Shine aka fita, aka je aka tare su a Uhudu, a wannan dutse na Uhudu ne nan ne da aka je aka gwabza yaƙi. To sai manzo Allah sama sai ya sa mutum 50 a wannan sakara, wannan fan dutse. Abin da ake cewa sakara, dutse wanda mai duwatsu da yawa, wanda cewa ba fitowa a kansa. Sai ba su kibiya, ya ce ku tsaya a nan, ko mun yi nasara ko ba mu yi ba, ko dai kar ku kau, ko da kun ga mun yi nasara kar ku sauko, in ma galba aka ci akan mu kar ku sauko, duk wanda ya fito ta nan baya ku masa ruwan kibiya. To da aka zo ana yaƙi, musulmi suka yi nasara, suna ta koran kafurai, suna dukansu, suna kashewa. To shine su wannan na kan dutsen nan, ƙaramin dutsen nan, sai suka ce, ne mafi yawancin sai suka ce to me za mu jira, an riga an ci galba akan kafurai, ana ɗiban ganima, amma mu je mu ɗiba. Shugaban su yayye Abdullahi bin Jubair kasu suka yi, sai suka watse, mutum shida kawai aka bari a wannan wuri. To da suka tafi za su ɗebi ganiman, to shine Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, shi ko yana jagorantar masu dawakai mutum 200. Da suka ga an shagala da ɗiban ganima, sai suka zo suka kurmushe wannan mutum shidan tukun na dutsen, sai suka bi ba musulmi suka dinga musu ruwan kibiya. Wannan ne aka shiga tashin hankali, aka tarwatse, sara harbi ko ta ina, wayancan suka juyo, wani ma kan ya ankara ya ji shi yana Madina ne kawai saboda rudewa. To a wannan tashin hankalin ana tafiya ana tafiya, to shine sai aka ji wa manzo Allah sama ciwo, aka zo ana saransa, ana dukansa, har aka fasa masa kai, har aka karya masa haƙori. Dalhatu bin Ubaidillah yana ta kare shi, yana ta kare shi, ana dukansa har sai da hannunsa nan ya shanye saboda duka. To wasu sun gudu, amma su Abubakar da Umar suna nan. To shine sai shedan sai ya dinga yada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an kashe shi, ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kashe shi. Shedan yayi haka don ya karya wa su sahabbai ƙwarin gwiwansu. Shikenan sai a zo a nan ana taɗi, ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kashe, kaga dole jikin kai sai. Shikenan har Anas bin Nadir ya ce ku tashi mu je mu mutu akan abin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya mutu akan sa. Shine je ya shiga ya kama Yaƙi ya ce me to me kuke yi don an kashe manzo Allah sama kuna zaune, me kuke yi? Ku je mu mutu, qumu fa namutu ala ma mata alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi mu je mu mutu akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutu akan. Shine je ya shiga kama dukan kafirai, aka yi ta dukan sa har ya rasu, har ya shahada. Shine aka samu wato tabo wuraren duka da takobi da mashi da kibiya wuri 80 da wani abu. Ba wanda ya gane gawansa sai wata 'yar uwarsa ta gane ta yatsunsa haka. To wannan yaɗawa da aka yi cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi shine manzo sallallahu ya zabura zai je ya hau saman dutse ya nuna musu fa yana raye. To shine ya kasa zabura saboda rauni da kuma nauyin wannan sulki. Shine ya hau kan bayan Talha ya je ya daidaita akan dutse yana cewa halumma ilayya ana rasulullah, halumma ilayya, ku zo wajena, ni manzon Allah ne, ku zo wajena. Shikenan aka kama dawowa. Sannan daga baya aka sake tinkaran kafuran aka kore su. To a lokacin shi Talha yana tare da manzo Allah sallallahu ba wanda ya kare manzo Allah sallallahu kamar Talha, Talha bin Ubaidillah. Yana cikin mutum 10 da aka albishir da aljanna tuntuni. To shine manzo Allah sallallahu yake cewa man sarrahu an yanzura ila rajulin ila man yanzura ila shahidin yamshi fil ardi falyanzur ila Talha bin Ubaidillah. Duk wanda yake so ya ga shahidi da yake tafiya a bayan ƙasa to ya duba Talha bin Ubaidillah. Gashi a raye amma kuma yayi shahada, kamar wanda ya mutu yayi shahada ne, saboda wahalan da ya sha da kariyan da ya ba manzo sama. Ce sai na Abubakar yake cewa Talhatu ya kwashi ladan yaƙin Uhud gaba ɗaya. To shine a nan ake cewa aujaba Talha. Manzo sama yana cewa aujaba Talha, ma'ana ya tabbatar wa kansa aljanna. Yanzu aljanna ita ce makomansa. Saboda haka daga baya sai kuma aka zo aka haɗu dai aka kora kafiran nan aka ci galba a kansu, suka dai bar garin su a tunaninsu sun yi nasara. To daga baya ma suka yi nadaman ma ya kamata su zo su kurmushe musulmi. Kafin nan Sufyan, Abu Sufyan lokacin shi ba musulmi ba ne. To ya zo ya yi wa sahabbai dariyan gayya, don wannan shine yaƙin da musulmi suka sha wahala. Yana cewa hal fikum Muhammad, a cikin ku akwai Muhammadu? Manzo sama ce kar kowa ya masa magana. A cikin ku akwai Abubakar? Shiru. A cikin ku akwai Umar? Shiru. To a nan ne shine sai Abu Sufyan yake cewa Allah ya yake cewa mun gama da wa'annan kan gaba ɗaya. To shine sai Umar ya kasa haƙuri, ya ce masa laqad abqallahu ma yuhzinuka ya adu wallah. Allah ya wanzar da abin da zai ɓata maka rai, abu ya kai makiyin Allah. Abu manzo Allah yana raye, Abubakar yana raye, Umar suna raye. To shine abin da ya kama ilu Hubal, wai Hubal ne ya ba su abin nan nasara, Hubal ka ɗaukaka. To sai manzo sama nan fa sai ya ce to ku ba su amsa. Sai suka ce to ne amsa, don an taɓa tauhidi. Wani amsa za mu bare ce ku ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka mafi girma. Sai suka sake cewa lanal Uzza wala Uzza lakum, muna da gunkin Uzza wai ya taimake su, ku kuma ba ku da Uzza. Manzo sama ya ce to nan ma kar ku bar shi, ku ba shi amsa. Suka ce ya ce to, suka ce me wani amsa? Ku ce Allahu maulana wala maulana lakum, Allah shine majibincin al'amuran mu, ko ba ku da wani majibincin al'amari. Daga nan sai ya ce sai na Umar ya zo, sai na Umar ya zo ya ce da Allah da gaske ne manzo Allah sai yana raye? Ya ce yana raye, yana nan yana raye, yana jinka duk abin da kake faɗan nan yana. Amma to Muhammadu yana raye zai ce ko bare ce manzon Allah Muhammadu yana, ya ce yana nan yana jinka. So kaga manzo sama ba a kashe shi ba, amma an yada an kashe shi. To a nan ne Allah ta'ala ya saukar da wama kana wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqali ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Yace Muhammadu ba kowa ba ne face manzo ne, inji Ubangiji ta'ala. Yanzu in ya mutu ko aka kashe shi, za ku juya baya ne ku bar addini? Duk wanda ya juya baya bar addinin kansa ya cuta, kansa ya cuta. Kuma Allah ya saukar da wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Bai zai yi mutum ya mutu ba sai da kaddaran Allah, an riga an rubuta kowa ran da zai mutu. Ba za ka ƙetare ranar da za ka mutu ko ba za ka mutu kafin wannan ranar ba. To shikenan daga nan musulmi suka dawo hayyacinsu. To amma da suka kama hanya suna tafiya sai suka yi nadama, suka ce kai ya kamata mu damu kurmushe su, mu damu kurmushe su, su kafiran kenan. Sai suka kama hanyar dawo. Sai Allah ta'ala yau manzo sama wahayin cewa lalle wayannan mutane sun dawo za su kurmushe ku, ku je ku tare su.
To shine aka ce fa kowa ya fita, duk da masu raunin, wani ma riƙe shi ake yi a haka, kuma za a sake komawa yaƙi, wata jarrabawa. Aka ce kar kowa ya je, kuma sai wanda aka je yaƙin Uhudun ya sha wahala, shi zai je ya tare waɗannan kafirai. Mutum ɗaya ne aka ce aka yi alfurma. Sai suka je Hamra'ul Asad suka tare su. Ana cewa wannan yaƙin gazwatu Badar as-Sughra, yaƙin Badar ƙarami, wannan ce mata yaƙin Hamra'ul Asad. To a nan ne da aka je, sai wani mutum ya zo ya ce wa manzala sama shi da sahabbansa, wayannan mutanen Makkan nan fa, Quraisha nan sun yi wani shirin da ba za ku iya da su ba, ku ji tsoron su ku koma. Shine sai sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka Allah ya isa mana madalla da abun dogaro, mu bara mu juya ba. Sai wani kuma wanda ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa, sai je ya samu su kafiran mutanen Makka, ya ce Muhammadu da shi da mutanensa sun yi shirin da ba za ku iya bugawa da su ba. Shi kenan sai Allah ya jefa musu tsoro, sai suka juya suka gudu suka tafi, suka babbar kayayyakinsu. Sabai suka ɗebi ganima suka dawo cikin garin Madina. To shine Allah ta'ala yake yabon su, yake cewa allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Saboda haka ba wani ƙurzani a jikinsu kwata-kwata. Allah ta'ala ya sa ya ce sun dawo da lada da kuma ganima kuma da lafiyan jikinsu suka dawo. To abin a shekara ta biyar sai suka yi taron dangi da Quraysha da Gadafanawa, suka ce za su zo su kurmushe musulmi gaba ɗaya ko ta ina. Shine yaƙin Ahzab kenan, ana ce masa Gazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi. Suka zo, mutane nan ba za a iya tinkaransu ba, musulmi sun yi kaɗan su iya tinkaransu. Manzo sama ya ce ya za mu yi? Sai Salmanul Farisi ya ce ya Rasulullah, mu irin wannan a Faris, idan an kawo mana irin wannan harin, abokanin gaban mu suka zo, muka ga ba za mu iya tinkaran su ba, to rami muke haƙawa, ƙaton rami yadda ba za su iya shiga garin ba, shine khandak. Manzo sama ya ce aje a haƙa wannan rami ɗin. Ana ce shi yasa ake cewa yaƙin gazwatu khandak. Aka je nan dutse ba za su haura ba, nan ba za su haura ba, nan Banu Quraiza ba za su ba su su shiga ba, sai aka tona rami a inda za su iya shigowa. Kullum gari ya waye za a yi sammako a je ana ta tono, a samu a tona ƙaton rami kafin su iso, a cikin tashin hankali da yunwa, ba maganan zuwa kasuwa ko gona ko neman kuɗi. Haka aka dinga tonon rami. Manzo sama in yayi sammako ya je wajen tonon wannan gwalolon, sai ya samu sahabbansa sun riga shi. Sai ce Allahumma la Aisha illa aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu rayuwa sai rayuwar lahira, ka gafarta wa sahabbaina na Madina da na Makka. To kuwa sai su ce nanu alladhina baya'u Muhammada ala jihadi ma baqina abada. Sai mu ne muka manzon Allah mu baya, muka ɗauka masa alƙawarin za mu taimake shi matuƙar muna raye, har abada ba za mu fasa ba. Saka aka dinga tona ramin nan har aka zo aka samu wani dutse wanda ba wani sabi da iya fasa shi saboda yunwa da taurin dutsen. Kowa in ya buga, kuma in ba fasa shi ba, ba za a iya tona ramin da zai hana su shiga ba. Shikenan aka zo aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ga wani dutse ya gagare mu. Kowa ya daure dutse ɗaya a cikinsa saboda yunwa. Sai suka samu manzo sama ya daure duwatsu guda biyu a cikinsa saboda yunwa. Yace ku nuna min shi. Shine aka nuna masa dutsen. A hakan yana jin yunwa ya daure duwatsu guda biyu, da ya bugi dutsen da magirbi a wannan mai suna abun diga, shikenan sai tarwatsa shi kawai, sai zama kaman yashi, ya zama kaman yashi ko gari. Shikenan daga nan shine Jabir hankalin sai tashi, ya ga manzo Allah sama yana jin yunwa, yana jin yunwa. Sai tafi wajen matarsa ya ce na ga manzo sama yana jin yunwa. Ya nemi izini manzo sama ya bashi dama ya je gida. Ya je gida ya samu yana da wata 'yar akuya da kuma ɗan ƙulli haka ɗan kaɗan, ɗan sha'ir wanda za a iya gurasa da shi. To shine sai ya ce wa matarsa, ya yanka akuyan, ya ce wa matarsa a kwaɓa ainihin sha'ir ɗin nan a ai gurasa, bari ya je kira manzo sama da ƴan jama'a ƴan kaɗan. Shikenan sai je kira manzo Allah sama ya ce to ga wani ɗan abinci ɗan kaɗan, ka kira ƴan kaɗan daga cikin sahabbanka a zo a ci wannan abinci. Manzo Allah sama sai ya ce, shi kuma sai shele ya ce duk kowa da kowa kawai ya tabo, ga abinci a gidan Jabir bin Abdullah, kowa da kowa ya zo kawai. To Jabir ya je gida ya ce wa matarsa ga abin da ya faru, baka gaya masa abincin kaɗan ba ne? Wallahi na faɗa. Ta ce to bika bika, mun ji kunya kai ne. Ka san idan mutum karimi ne mai kyauta, bire so yayi baki a ce abinci ya gaza ba, hankalinsa zai tashi. Ya fi son kowa ya ci ya bari an ƙoshi kenan.
Manzon sama ya ce to ka gaya mata kar ta sauke tukunya, ka samu tukunya na ta farfasa, mai kullin kar ta fara, mai masan kar ta fara yin masa. Ya zo ya yi tofi a tukunya, ya yi tofi a kullin masan, ya sa albarka, ya ce bismillah. Tukunya na tafasa, nama yana nuna ana ɗiba, ita kuma tana ta soya masa. Mutum 10 su shiga su fita, mutum 10. Sanda suka ƙoshi gaba ɗayansu kuma suka bar tukunyar kamar yadda take, kullin masan ma kamar yadda yake bai ragu ba. Aka tambaye shi aka ce sun kai mutum nawa ne? Ya ce wallahi da sun kai mutum 100,000 ma zai ishe su, amma su 1,500 ne, duk sun ci sun ƙoshi. To da aka zo yaƙin su Banu Quraiza, an yi kwanaki ana gwabzawa, sun kasa shiga garin Madina saboda wannan ramin ya hana su kwanaki. To amma Banu Quraiza Yahuda ne, sai suka zo suka saba alƙawari. Yahuda Quraisha suka je suka same su daga dafa, suka ce idan ba ku ba mu dama muka yaƙi mutumin nan ba, in ya gama da mu zai dawo kanku. Kawai sai suka yi da bayan da fa an yi alƙawarin ba yaƙi a tsakaninsu da musulmi, ko ba za su taimaki wani yaƙi musulmi. To shine kawai sai suka ba da ƙofa. To a nan ne fa yaƙi ya canja salo, sai ya zama kawai suna ta shiga wurin, kuma sun fi ƙarfin musulmi, suna ta shiga. To lokacin ne fa hankali ya tashi ba. Wa idza gatil absaru wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kowa ransa ya kawo makoshinsa kawai tashin hankali. An girgiza mu ne girgiza. In manzo sama ya ce wa zai je shiga wannan wurin, ba mai iya zuwa. Sai dai ana dan buya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tashin hankali. To shine manzo Allah sama yayi addu'a, sai Allah ya turo mala'iku da iska suka dinga tarwatsa mutane. Mala'ikun suka tsorita mayaƙan, iska ta dinga tarwatsa su, dole su suka gudu suka tafi. Na kashewa aka kashe, na kashewa masu gudu suka gudu. To a nan mala'iku ba su yaƙi ba, amma a Badar mala'iku sun yaƙi, sun sare kafurai. Eh, shi zan ka zo za ka sare wuyan kafuri sai ka ga wuyan a ƙasa, mala'ika ya riga ka sare. Wanda suka kashe Abu Jahal mutum biyu, kowa ya ce shi ne ya kashe shi. Sannan akwai wanda suka kamo Abdullahi bin Al-Abbas, babban manzon Allah sallallahu lokacin bai musulunta ba. Kowa sai ya ce shi ya kama shi, kowa ya ce shi ya kama shi. Shi kuma Abbas ya ce a'a. Wai da suka ce su suka kamo shi, Abbas ya ce san ba su ba ne. Yace wani mutum ne a cikin fararen kaya, ban gan shi a nan ba, ban gan shi ba. Yace ba wannan ne ya kamo ni. Sai manzon sama ya ce to ai mala'ika ne ya kama ka ya mika musu. So da haka mala'iku sun yaƙi a can, sun yi duka. Amma a gazwatul ada sun tsorita wato kafirai ne, iska ta tarwatsa su, aka ci galba a kansu. Haka a yaƙin Hunain ma mala'iku sun sauka sun tsorita kafirai, aka ci galba a kansu a ƙarshe. To wannan daga lokacin da aka yi wannan yaƙin sai manzon sama ya ce al'ana naghzuhum wa la yaghzuna. Daga yau ba kafirin da zai iya kawo mana hari sai dai mu kai masa hari. Kuma haka aka yi. Tarihin su kawo tun daga da aka yi na Badar, aka yi na Uhud, aka yi na Azab, shikenan. Saboda haka sai dai sahabbai su kai wa kafirai hari, amma ba su su kawo. To a ƙarshe a ce qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa.